Sannan akwai abu na gaba da nake so in ƙalubalanta shi ma. Magana ta gaskiya, akwai abubuwan da suke taka rawa akan harkar mutuwar aure. To, ana ta complain cewar mutuwan aure ya yi yawa. A gaskiya dole mutuwar aure ya yi yawa. Ba don komai ba, saboda shi namijin ya je abin da yake zato ba shi ya je ya tarar ba. Ashe kuwa akwai ƙura a ƙasa. Ni zan ba da example a kaina. Lokacin da aka yi mini aure, a gaskiya mijina ya yi alfahari da ni sosai, ya kuma nuna min so wanda idan da ana haɗiye mutum a fitar da shi, tuni na san zai iya komar da ni cikinsa ya haɗiye ni kafin ya fito da ni. Idan ma zan zauna a cikinsa ne sai in zauna, ba don komai ba saboda ya same ni a yanda yake so, kafin rabuwa ta zo ta same ni da shi ta ƙaddara. Saboda shi wa man ƙaddara lawa hakan ƙadari, duk abin da aka rubuto wa mace to sai fa ya faru da ita, ba ma mace ba ko ma waye, don ita ƙaddara nan a rubuta take. To bari in koma baya. Abin da nake nufi a nan in fassara muku, ina nufin namiji ya auri mace a matsayinta na budurwa, ya yi tunanin zai same ta a bajin, sai ya zo ya tarar abin ba haka ba ne, an samu bambanci. To kuwa ashe zai mata wani kallo na daban-daban wanda ban san ma a yanda zai fassara ita wannan mata ko yarinya da ya aura ba, domin bai yi tunanin zai same ta a haka ba, sai kuma gashi ya tarar da ita a haka. To wannan yana taka rawa gurin mutuwar aure ƙwarai da gaske. Su kuma yaran, kai kana tunanin kana can kana tarbiyya, 'ya'yan yanzu billahi azimu sun fi mu wayo, sun fi mu dabara. Duk yanda za ka yi, wallahi tallahi tasi hikimar ta fi taka. Kai kana can kana tunanin ai kana tarbiyya, nan ana waje. Tunda dole akwai makaranta, akwai biki, biki ma bai zama dole ba, amma karatu ya zama dole. Saboda haka ta nan ake lalata mana 'ya'ya, ake samun matsaloli irin waɗannan. Kai baka sani ba, kana nan kana tunanin kana tarbiyya, a can ana can ta bayan fage ana rusa maka tarbiyya ka kuma, wanda wannan zalunci ne. Ko da ike yawanci maza ba su damu ba, mu mata mu muke shiga cikin irin wannan halin ha'ula'i ɗin, ba don saboda komai ba, saboda ciwon ya mace na ya mace ne wallahi. Saboda haka dan Allah dan Annabi, mu iyaye mata, da Allah mu ci gaba da tarbiyyantar da 'ya'yanmu da sa ido a kansu da duk motsin da za su zamanto mun sa ido a kansu, muna kallon irin takun da suke, da ina za su, ina za su je, ina za su dawo. In ma zai yiwu a sa ɗan rakiya a gaba duk inda za a aje a dawo. Bisalam.